Kuma Ɗashir Madaki Katika, Dutse da Kyawa tasa ce insha Allahu, ba wanda talakawan Dutse da Kyawa suke so irin Ɗashir Madaki Katika.
Ina gode musu, ina gode musu, ba wani ne dan nasu ba, Tasiu Ishaq Soja shine ɗansu wanda ya gaji Tijjani kuma magajin Tijjani.
Dama da yawan ku ba wasu jama'a ce da ku ba, saboda babu wanda kuka taimaka, ko masu yankan fulawa ba za mu iya fitowa da su mu ce yau mutanen nan daraja ku suke ci.
Masu sauraro, Basiru Ibrahim Garu ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke biyo 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakinsu ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39, mu kuwa muka ribaci sashi na 22 domin sada mai haƙƙi ga haƙƙin nasa. Ƙungiyar yayata manufofin nan 12 na gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ta karrama mai neman takarar majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Gwaram, Alhaji Adamu Yusuf Garkuwan Dutse, bisa hidimtawa al'umma da yake. Shugaban ƙungiyar Ɗan Moɗi 12 Point Agenda na nan jihar Jigawa, Comrade Awal Abba Ringim ne ya miƙa lambar yabon a lokacin taron reshen ƙungiyar da ya shirya a garin Sara.
A haka ne muke hangowa mutanen da suke wa al'umma hidima, mutanen da suke wa al'umma ƙoƙari, kuma suke yi ne bisa umarnin mai girma gwamnan jihar Jigawa. Ba shakka mai girma gwamnan jihar Jigawa ya samu hadimai, ya samu mutane hazikai wanda suke ƙoƙari akan al'umma ba don komai ba sai don ɗorewar wannan gwamnati mai albarka. To wannan ƙungiya a matsayin mu ƙungiyar Ɗan Moɗi 12 Point Agenda muke haskawa ko ina mu gano irin mutanen da suke ƙoƙari, mu kuma sai mu zo mu yi biki na karrama su domin mu nuna wa al'ummar su da sauran al'ummar da suke wani gurin ma cewar waɗannan bayan Allah fa mutane ne da suke hidima kuma ana ganin abin da suke yi. Saboda haka wannan muke mika wannan abin karramawa ga wakilin shi mai girma Honorable Garkuwa Adamu Yusuf. Yau wannan ƙungiya ta Ɗan Moɗi 12 Point Agenda tana karrama shi bisa irin ƙoƙarin da yake wa al'umma, tana karrama shi bisa ƙoƙarin da yake wa jam'iyyar APC, tana karrama shi ne bisa ƙoƙarin da yake akan mai girma gwamna. Da wannan shine muke nuna wa waɗannan al'umma da ku zaɓo irin waɗannan mutanen a ce su ne wakilanku.
Alhaji Bello Baffa Gwaram shi ne ya wakilci mai neman kujerar majalisar tarayyar a ƙaramar hukumar Gwaram, Alhaji Adam Yusuf Garkuwan Dutse, wajen karɓar wannan lamba ta yabo.
A madadin Adamu Yusuf Garkuwan Dutse, mun zo wannan taro na karrama ɗan takararmu na majalisar tarayya Adamu Yusuf Garkuwan Dutse, wanda ya ce a muku albishir ko 'yan wannan ƙungiya, yanda kuka karrama shi ma ya karrama ku. Kuma duk wani abu na ajandar Ɗan Moɗi, inda aka ce Ɗan Moɗi ne, to Garkuwan Dutse yana cikinsa. Ya ce a gaya muku ku yi masa rijista a cikin wannan ƙungiya, ya shiga. Duk abin da aka ce na Ɗan Moɗi ne, to shi Garkuwa yana cikinsa. Abubuwan da yake na ƙudurinsa suna nan masu yawa ne a ƙaramar hukumar Gwaram da jihar Jigawa gaba ɗaya. Lokaci kuma yana nan shine alƙali. Abubuwan da aka fara zumunci tsakanin Sara da ƙaramar hukumar Gwaram da Garkuwa ba sabon abu bane. Dama rannan ma ya zo da kansa tattaki, ya je ta'aziyya, ya zo nan ya abin nan, kuma zai sake dawowa. Kwanan nan ma zai sake dawowa. To da haka wannan muna muku fatan alheri. Allah ya bar mana wannan zumunci da muka dore a kansa. Allah ya tabbatar mana da.
Haka zalika ƙungiyar ta 12 Point Agenda ta Ɗan Moɗin ta bayyana shugaban ƙaramar hukumar Gwaram, Malam Abdulkadir Musa Fagon, a matsayin abun misali a tsakanin takwarorinsa shugabannin ƙananan hukumomin jihar Jigawa 27 ta fuskar ayyukan raya ƙasa da kuma hidimtawa jama'a. Don haka shugaban ƙungiyar Comrade Awal Abba Ringim ya ce ya cancanci lambar yabo. Ƙungiyar ta karama shugaban ƙaramar hukumar Gwaram ne a lokacin taron ƙungiyar da ta shirya a garin Sara na ƙaramar hukumar Gwaram, inda jagoran ƙungiyar na jiha Kwamarar Awal Abba Ringim ke cewa.
Mun zo domin mu yaɗa manufofi 12 na mai girma, domin ta yaɗa manufofinta, sannan kuma ta miƙa wa mai girma shugaban ƙaramar hukumar Gwaram, Honorable Abdulkarim, wata girmamawa ba don komai ba sai irin amfani da ya da ofishinsa wajen ciyar da al'umma ƙaramar hukumar Gwaram. Ba shakka wannan bawan Allah daga zuwansa ba daɗewa ya ba, a ɗan ƙanƙanin lokaci da ya samu kansa a ofis.
Ya zama zakaran gwajin dafi a takwarorinsa ciyamomi guda 27 na jihar Jigawa. Yau ba kwana 3 ba ma yake ba da sanarwar ɗaukar ma'aikatan lafiya da ma'aikatan gidan gona, wanda a duk jihar Jigawa ba wani ciyaman da ya irin wannan. Ba shakka dole ne wannan ƙungiya tamu ta yaba wa shugaban ƙaramar hukumar Gwaram.
Sarkin hatsi na kasuwar Sara, Malam Ɗanlami Ya'u, shi ne ya wakilci shugaban ƙaramar hukumar ta Gwaram, Malam Abdulkadir Musa Fagan, wajen karɓa masa lambar ta yaban.
Kuma a wannan karan ma muna ga da kyakkyawan zaton cewar insha Allahu wannan bawan Allah, tunda yana da manufa mai kyau, ana ganin ƙoƙarinsa, yana kaiwa mari, yana kaiwa bango. Mai girma gwamna, yanda ake ganin ƙoƙarinsa, ko aiki ya bayar a aikace yana bi da kafa da kafa, sai ya je ya gani, ya ga me aka aiwatar, ya ga me aka gina, babu ha'inci a ciki. To wannan abubuwan ta sa mutane suna bibiya ta ƙarƙashin ƙasa, suna ganin yadda gwamnatinsu take yi. Saboda haka a wannan karan muna da kyakkyawan zaton insha Allahu rabbi mutane za su kaɗa wannan bawan Allah ƙuri'a 100%, zai maimaita, zai maimaita da izinin Allah. Da wannan nake dakatawa, nake kuma wannan baki da kuka zo daga nesa, Allah ne da kowa gidansa lafiya, na kusa su ma Allah ne da kowa gidansa lafiya. Muna godiya, kuma shugaban karamar hukumar Gwaram shi ma yana godiya. Na tabbatar wannan abu kamar yana wannan guri zai ji cikakken bayani, kuma zai ji wannan program da izinin Allah.
To wannan kenan. Wannan da haka za mu dawo maganar takara a nan shiyar Jigawa ta Tsakiya, inda al'ummar shiyar Jigawa ta Tsakiya ke kiraye-kiraye ga mahukuntan jam'iyyar APC da su dankawa Dr. Halima Suleiman Zakar wannan takara domin tsamowa al'umma kitse a wuta. Kamar yadda kalaman matashi Yunusa Soja Sardaunan matasa ke bayyanawa.
Zuwa ne jan hankali ga wasu mutane da suke nema su tsinci talatarsa a raba ko kuma su mana fancale a bisa son zuciyarsu, sun manta da ƙudurin al'umma, ko su ba ta mutane suke ba, ba ta national interest suke ba, ta interest ɗin kansu suke yi saboda ƙyashi.
Me kake nufi?
Abin da nake so su gane a nan, Dr. Halima dai kainuwa ce kuma da shan Allah ce, kuma talakawan jihar Jigawa ne suke ƙaunar Dr. Halima, ba selfish interest ɗinsu ba. Kuma ina so su sani, ko da su ko ba su, idan Allah ya yi Dr. Halima za ta zama sanata, billahi allazi la ilaha illa hu, babu abin da suka isa su hana. Al'ummar ƙaramar hukumar Gwaram sun yarda da Nana Halima. Al'ummar ƙaramar hukumar Birnin Kudu sun yarda da Dr. Halima. Al'ummar ƙaramar hukumar Buji sun yarda da Dr. Halima. Al'ummar ƙaramar hukumar Jahun da Miga sun yarda da Dr. Halima. Duk irin wannan abubuwan ƙyashin da ake nema a nuna mana ko hasada a cikin ƙaramar hukumar Dutse, muna so su sani mu ba baƙin ganin wannan bane. Kamar yadda mutanen Gwaram da Buji da Birnin Kudu suka karɓi Nana Halima, to muna so su sani cewar mu a wannan karan ba za mu yadda a zo a yi mana wata 'yar birin-birin ba. Ku zaɓi abin da al'umma suke so. Abin da al'umma suke so shine Dr. Halima. Idan ba ita ba, to so kuke ku yi wa mai girma gwamna na ƙasu. Dama da yawan ku ba wasu jama'a ce da ku ba, saboda babu wanda kuka taimaka, ko masu yankan fulawa ba za mu iya fitowa da su mu ce yau mutanen nan daraja ku suke ci.
Ba wai iya Yunusa Sojan ne ke da irin wannan hange ba, ko da shi ma Kwamarar Suleiman S. Fulani ya zo da tasa mahangar.
Mai girma gwamna a matsayinsa na jagora a jihar Jigawa, wanda shine gaba da kowa a jihar Jigawa. Jigawa Santarar ba mu da wani ɗan takara da ta yi cancanta da ya wuce da Halima Suleiman Zakar. Mu a karamar hukumar Kiyawa babu wani wanda ya cancanta da takarar majalisa kamar Adamu Yahaya Kaɗanya, mutumin da al'umma suka fito da kansu suka ce shi suke so a matsayin ɗan majalisar jiha, kuma al'ummar Jigawa Santarar sun ji sun yarda sun amince da Halima Suleiman Zakar suke so. Wannan abin shine abin da yake gaban al'ummar mu. Wannan abin shine abin da yake gaban kuma duk mutumin da a Jigawa Santarar yake ba san da Halima, ba ci gaban al'umma yake so ba.
Saboda me?
Wanda kawai saboda biyan buƙatar kansa kawai yake so. Ba ta baiwar Allah da ba taɓa yin abin da sai ba a jihar Jigawa, babu wani ɗan siyasa a jihar Jigawa da ya taɓa yin abin da Dr. Halima sai a jihar Jigawa. Babu wani ɗan siyasa a ƙaramar hukumar Kiyawa da ya ɗauki nauyin mutane yake taimakon su kamar Adamu Yahaya Kaɗanya. Kuma yanzu shi kenan waɗannan mutanen bayan Allah, mutanen da al'umma suke ƙaunar su, mutane suke amfana su, da Halima Suleiman Zakar, baiwar Allah da ba taɓa ɗan siyasar da ya abin da ta yi ba. Duk mutumin da kaga ya je ya ce baya son ta a matsayin ɗan takarar sanata, billahi allazi la ilaha illa hu, ba al'umma yake so ba. Duk mutumin da yake son ci gaban Jigawa Santaral, babu ɗan takarar ta fi cancanta Jigawa Santaral kamar da Halima, domin ita ce za ta taimaka a matasa. Kuma wannan mutumin da yake ta maganar ba ta cancanta ba, ko Umar Mafaci aka ɗauko ka ba takara, ya kada shi a jihar Jigawa.
Kwamarar Suleiman S. Fulani kenan. Shi kuwa Sule Ya'u Cannabis mamakin wani ɗan takara yake a ƙaramar hukumar Gwaram.
Ga wanda nake so a kawo wa ɗauki shine ɗan majalisar tarayya wanda yake takara, honorable wanda ake ganin yana takara ba.
Ba a ga resignation letter ɗinsa ba, ba a gan shi a gurin screening ba, kuma aka gan shi ya zo ya kaddamar da takararsa. Saboda haka ina kira ga shugaban jam'iyya, wannan kujera so muke in Allah ya bashi ta tabbata a hannunsa. Ba ma so in Allah ya bashi kotu ta karɓe ta, ya dawo Gwaram, ya leko Gwaram, ya taho Gwaram, ya ceci dan uwansa, tunda amininsa ne jihar Jigawa an
Wato dai kuna so ya nuna ɗaya a cikin abubuwan da ke hannunsa, ko dai ya aje wanda yake kai ya tafi wacce ɗin, ko kuma ya haƙura da wacce ya dawo wanda yake kai?
Wannan ba laifi bane in yayi haka ma, tunda ka'idoji ne na siyasa. Mu abin da ya dame mu shine ba ma so a ci kujerar a je a yi amfani da wata dama ta kotu ko ta shari'a a karɓi kujerar nan a hannunsa. Dalili kuwa shine zarge-zarge ya fito da raɗe-raɗe cewar har yau ba a ga takardar barinsa aiki ba, ba a gan shi a gurin screening ba, amma ya kaddamar da takara. Tunda a jam'iyyar mu yake, muna kishinsa. Duk wanda ya samu kujerar nan muna so Allah ya bashi. Ba ma so kujerar nan ta kubuce a jam'iyyar mu, ba ma so a karɓe ta a kotu a wurin mu, ba ma son wani abu na rashin daɗi ya biyo kujera.
Sulaya'u Kanabis kenan. Daga ƙaramar hukumar Gwaram ɗin za mu shiga jihar Kano domin ɗauko koken al'ummar Awazara na aikin hanya, kamar yadda jagoran matasan Mansur Abdullahi Jafar ke bayyanawa.
Muna kira kuma akan aikin hanyar mu. Aikin hanyar mu kowa ya gani, ba aiki aka yi mana ba, hanya hanya aka yi mana. Ruwa aka yi, ba ruwa aka yi mai yawa ba, amma gidaje mutanen da suka fito ruwa yake dukan suna barke hanyar ruwa.
Gaskiya
ne, suka suna barke hanyar ruwa, to suna da yawa. Ruwa hanya ba ta da kyau, ba hanya aka yi mana ba.
Gaskiya ne.
Haka ne ko ba haka bane? To da Allah, wannan yake da hukuncin aikin hanya gunsa. Ciyaman din mu, kana ji, hanyar mu ta gurin ka take. Idan ka san ba za ka iya ba, dan Allah ka turo rubabbun motocin ka da suka kawo jar ƙasar nan su zo su ɗebe jar ƙasar ka. Ba ma buƙatar ta, ba ma so. Kuma lokacin zaɓe zai zo shi za ka neme mu.
Gaskiya ne.
Kuma mu ma muna nan, kuma za mu gaya maka. Kuma har ilau muna gaya maka akan karfa nan namu na gada da aka ba mu, muka je muka roki alfarma a gun sarki, ya je gun hakimi ya bashi, muka je muka tono shi, muka sha wahala. Ƙarshe ma daga cikin wasu ko sallar juma'a ban samu ba. Ka zo ka ɗauki ƙarfe, ba mu san ina aka yi da shi ba. To yana da kyau ka tsaya ka duba ka zo. Mu fa muna nan fa, mu fa mutanen Awazara muna nan, ba gudu ba za da ba, kuma duk abin da kai mana za mu maka shi. Kuma muna kira akan aikin masallacin namu. To ku tuna akwai ranar zaɓe, kuma ranar zaɓe tana nan, kuma za mu yi abin da ya kamata.
Al'ummar Awazara kenan da ke yankin ƙaramar hukumar ta kai ta jihar Kano. Tunda muna batu ne na irga ribar wakilci ko akasin haka, mu je ƙaramar hukumar Birnin Kudu da al'ummar ƙaramar hukumar ke ci gaba da kokawa sakamakon wata jita-jita da suka ce anai kan maganar takarar majalisar jiha. Bari mu ɗau kalaman Maryam Mustapha.
Mu dai roƙo muke gwamna ya tallafa mana a matsayin mu na mata masu ƙuri'a. Mu da za mu fito mai zaɓe. Mun san mai tallafa mana, mun san mai mana wahala, mun san wanda za mu je mu kai mai kukan mu yi mana. Mata na faɗa dewa. Mango ya yi a rayuwa, gwamnan talakawa ya yi a rayuwa, a tallafa mana, a bashi takara, saboda mun san idan an bashi takara APC ba ta da matsala.
Kina nufin idan mai girma gwamna ya ba Mango takara a Birnin Kudu, ku kakarku ta yanke saƙa kenan?
Ta yanke saƙoƙi ba saƙa ba, dan yana tallafa mata da yawa. Dan muna ji yanda mata suke farin ciki akan ya ce kawai ma ya ce ya fito zai zaɓe. Mata suna ta maganganu da yawa. Shi sa na fito nake so na magana cewa a tallafa a ba mata abin da suke so, saboda su ne ƙuri'a. Saboda haka mai girma gwamna, muna neman taimako da tallafi, ka taimaka ka duba abin da ya kamata, a duba cancanta a yi mana.
Ko da shi ma Muhammad Kabiru Kundi Gurgu daga ƙaramar hukumar ta Birnin Kudu, matuƙar dai ba ɓari ake so a yi a waccar ƙaramar hukuma ba, a danƙawa Bashir Ibrahim Mango babu ja.
Ya mai girma gwamna, ba ai gwamna ya kai ba a duk Jigawa. Alhamdulillahi, muna jin wani kulle-kulle da ake yi, amma abin da muke so, do Allah do annabi, mu ka tabbatar mana da Bashir Mango gwamnan matasa a ɗan majalisar jiha. Saboda haka shi muke so. Duk wa'anda wannan kulle-kulle da ake kulla, to wala duk waɗanda za a kawo maka suna ƙasa da shi. Mu shi muke so. In ya so ka bashi wannan takara, Ubangiji Allah ya sa ya ci. In ya so in kashe mu ma zai kashe mu. Mu shi muke so. Duk shi ne yake kula maza maza, mata, makafi, guragu, kutare, billahi lazi la ilaha illa huwa, da sauran jama'ar gari. Wallahi talashi yake musu shi da mata ko ina. Mu gaskiya mu ne yan dangwale, ba za a yi mana dole ba. To ya mai girma gwamna, do Allah do annabi, duk wani kulle kulle da za a kulla a kawo maka, to wallahi ba kulle kullen arziki ba ne, nema aiki a kada kai a karamar hukumar Birnin Kudu. Mu yanzu kawai wanda muke so, Bashir Mango gwamnan matasa.
Gurgu Muhammadu Kabiru Kundo Birnin Kudu kenan. Daga dai karamar hukumar ta Dutse, Idris Uku Naira ne ke yaba shugaban ƙungiyar 'yan gwangwan sakamakon hidimtawa al'umma da ya ce yana yi.
Yabawa mai girma gwamna akan uzurruka da ya ɗauka wa alkawari a Jigawa ke samun nasara, yake samun cikawa. Sannan abu na biyu, mai girma gwamna, Allah ya baka jajirtattun 'ya'ya na kan 'ya'ya, domin duk wanda ba shi da mukami a wannan rizin din ya riƙe 'yan jama'iya, yake taimakon jama'iya, yake taimakon gwamnati mai girma gwamna. To magana ta gaskiya, za mu saka da Musa Kale, ciyaman ɗin 'yan gwangwan na jihar Jigawa, bisa adalci da yake yi. Kuma mai girma gwamna, ka yi mana godiya a gurin ciyaman ɗin 'yan gwangwan na jihar Jigawa, sakamakon sojan bakan jam'iyyar APC ya haɗu da ibtila'i na rahin lafiya ta ido. To Allah cikin ikonsa, mafiya yawa mun bi masu mukamai su taimake mu, ba su taimaka ma.
Ba ka faɗi waye ba.
Shine Isa Gilima, wani dattijo ne mai magana akan Umar Namadi, masoyin mai girma gwamna.
Ba soyayya ce ta sa shi ma tallafa masa ba?
To soyayya ce ta saka. To mai girma gwamna, mun roƙi arziki a gurin ciyaman ɗin 'yan gwangwan yayi mana. Mai girma gwamna, godiyan nan kai mana godiya a gun shugaban 'yan gwangwan na jihar Jigawa.
Idris Ukunera kenan. Gundumi mai nama na 'yan jaji kuwa kalamai yake yayin wata ziyara da suka kai majalisar dokokin jihar Jigawa domin mika koken al'ummar wancan yanki kan maganar aikin hanyar su.
Mun zo mu ne kan mu samu dan majalisar mu Tasiri Isa Soja da kuma mai girma kuma shi mu na ayyuka, har ma muka sa a shigo majalisa iya nan, muka zo na su uku nan, muka banci juna da jama'a mu kai cikin majalisa ma gagara ya waje muka fito aka ɗaru saboda ba zai cinye ba, ba ina mai gaci.
Kamar dai aikin kuke so a gyara?
Eh, to aiki ne yake ta mana hankali. Aiki ne shekara 5 kai a gama hanyar nan. Idan ka kasa yake a kashi 10, wala ba ɗaya ba, kuma abin ya gagara. Dan kwangilan nan rere ke ebowa, reren nan ya abin da butal yake bi yake tona ƙasa, ya ke sai gona ma ya tona ƙasa, yake zuba mai reren nan ke tayarwa, ba ruwa ba dankaro, abu ne ba aikin kirki, abin ya gagara, hanyar mu ta lalace. To mun yi kukan nan, na yi kukan nan, abin ya gagara.
Sai kun yi kuka an amsa.
Yawa, to mun zo wajen mai girma Tasiri Soja, ya sami mana kwamitin ayyuka da kuma mai girma sifika na jiha, mun zauna ya mana kalmomin da ya mana daɗi ko mun yi munna. Saboda haka Allah saka masa alkhairi. Kuma wannan dagaci namu, abin da ya mana mun gode, saboda iya da ƙoƙari matashin. Akwai wata baiwa Allah ta fito da ta ji Halima, wannan ita takara ta yi mana, kuma wannan ita takara muna kaunarta. Saboda haka muna jin kihin kihin ana cewa ba za a ba takara ba ma a Senatorial Dutse. Saboda haka duk wani ce irin wannan namu na Dutse ba za a bai wannan baiwa Allah takara ba, gaskiya ba ya samu mai adalci, mai adalci.
Gundumi mai nama na 'yan jaji kenan. Shi ma Ibrahim Awal Muhammad kira yake ga mahukuntan jam'iyyar APC a nan jihar Jigawa da su danka takarar sanatan Jigawa ta tsakiya ga Dr. Halima Suleiman Zakar.
Muna ƙara godiya ga Allah bisa karɓuwar da muka samu a hannun al'umma. Wannan har ta sa masu hassada da baƙin ciki suke ta yaɗa wata jita-jita mara tushe balantana makama. Ina kira ga dukkan magoyin bayan dakta a duk inda yake a wannan senatorial zone ya kwantar da hankalinsa. Har yanzu jam'iyyar APC bata ayyana ɗan takara a kowane mataki ba baya ga kujerar mai girma gwamna da shi kaɗai ne ɗan takarar mu. Mun tabbatar da haka, mun tabbatar da wannan kuma shine tsari da jam'iyyar APC take a kai. Babu wata magana ta cewa ambasada na Halima jam'iyya ta umarce ta da ta janye wa wani a wannan takara da take yi. Zance ne kawai na shifcin gizo da waɗansu marasa kishi suke yada a cikin al'umma don su haifar da rudani da koma baya ga jam'iyyar APC, wanda kuma kifi na ganin ka mai jar koma. Mun san duk abin da suke kullawa a tafin hannunmu suke. Ambasada na Halima tana ci gaba da yi wa al'ummar senatorial zone ɗin nan fatan alkhairi da kuma kira a gare su, musamman 'ya'yan dakta a siyasance. Tana kira a gare mu mu riƙe ɗabi'an nan da take horon mu a kai. Kada mu yi siyasa da cin zarafi, kada mu yi siyasa da zagi, kada mu yi siyasa da hassada, kada mu yi siyasa da ƙiƙi juna. Wannan abubuwan suna daga cikin matsalolin da wannan akwalan wakilcin da aka daɗe ana yi mana a senatorial zone ɗin nan ya haifar.
Ibrahim Awal Muhammad kenan mai lakabin ya sayyadi. Kalamansa na zuwa ne lokacin da Musbahu Jamilu ɗan Taura daga jam'iyyar ADC ke cewa ita jam'iyyar APC ba ta kula da masu hidimta mata.
Zuwa ne in jajanta wa 'yan tsohuwar jam'iyya ta da na baro APC, in ce musu rest in peace.
Saboda me?
Yawwa, ita kasan APC, asalin ɗan APC wanda ya sanya aka haɗe APC. A wannan gwamnatin ba shi take so ba.
A inda jam'iyyar APC ce asali wanda aka haɗa aka karɓi naƙudarta, wato shine wanda yake tare da al'umma, zai taimaki al'umma. Wannan gwamnatin ba ta tare da shi, gwamnatin jihar Jigawa ta jam'iyyar APC.
Me hujjarka?
Yawwa, ana neman mutumin da ya yarda da ɗan mai karas, ɗan mai yalo zai taimaka a gwamnatance. Ruwanka ne in noma kai, in ma bare ma a gwamnati ka samu, in dai kana da zuciyar zaka taimaki al'umma, zaka taimake shi. Yanzu Malam Basiru, bari in baka misali. Ɗaya daga cikin irin dalilan da yasa aka rasa Sanata Sabo Muhammad na Kudu kenan a cikin gwamnatin nan ta jam'iyyar APC. Yau ga an waye gari, baiwar Allah nan ta je ta nemo kuɗinta. Yau a Dutse sanatoriyar, Allah ne ya san iya adadin mutanen da suka samu arziki ko suka yi arziki a dalilin wannan yar bayar Allah da Talima. An waye gari ko kuna nan kun laɓe, ba a san ku ba, kun ɓuya, kun ƙi taimakon al'umma, sai rana ɗaya kawai ana zaune ku zo ku ce ba a jiha ba ce. To ku da kuke wannan ɗin, me kuka yi, me kuka gina a Jigawa Central ɗin? Me ya amfanin ku a Jigawa Central ɗin?
Musbahu Jamilu kenan, mai lakabin ɗan taura na jam'iyyar ADC. Sale Ibrahim Laske daga jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Birnin Kudu kuwa, ca yake cewa in dai zaɓen ake so a ci a ƙaramar hukumar.
Shugabannin karamar kuma Birnin Kudu da manya da ƙanana, muna daɗa gaya muku cewar duk abin da kuke yi fa muna ji, in kuma ba da mu kuke zuwa ba to amma muna jin abin da kuke yi. Muna gaya muku cewar ku tsaya ku yi abu dan Allah, tsakaninku da Allah. Kada ku ke yin abu dan san ranku, domin dan biyan buƙatar ku. Domin me biyan buƙatar ku? Bayan na za a yi mutum kana aiki ko kuma a kana ɗan majalisa ko kuma kana wani abu ka ajiye aikin ka, to ila ilahirin waɗanda suka ajiye aikin su suka zo suke neman kujerar nan ta ɗan majalisar jiha, ina kuma waɗanda suka ba su ajiye aikin ba yanzu haka kawai a sama ta bakwai haka kawai a ebo mutane jiya a ce wai daga jiya za a ce ga 'yan takara, to waɗanda suke bauta jam'iyyar kuma ya za ku yi da su? Saboda haka muna daɗa gaya muku, kai ɗan gajere, muna gaya maka wallahi tallahi Birnin Kudu tafi ƙarfin ka. Muna nan muna jam'iyyar APC alƙur'an, in ba a ba mu abin da muke so, billahi lazi APC he mun kada ita a ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Muna daɗa gaya maka mai girma gwamna, kada wasu manya a ƙaramar hukumar Birnin Kudu suke kai maka wasu maganganu. Yanzu a ƙaramar hukumar Birnin Kudu mai Siraja Kantoga ya manta a ƙaramar hukumar Birnin Kudu zai zo ɗauka. Kowa ya san abin da Siraja Kantoga ya mutane a ƙaramar hukumar Birnin Kudu. A jihar gaba ɗaya an kori mutane daga aiki, an yi waye, an yi waye, an yi waye. Yanzu mu rasa abin da za mu zaɓa a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, mai girma gwamna, he Siraja Kantoga.
Sale Ibrahim Laske kenan. Sai dai yanda 'ya'yan jam'iyyar APC ke gano cinta a zaɓen 2027 daga jam'iyyar PDP na Maliya mai nama ne ke cewa jam'iyyarsu ta PDP ita ce za ta yi zarra a wancan zaɓe.
Jam'iyyar PDP ita ce jam'iyya domin ita da take da jagora tsayayye wanda baya tsalla a Najeriya, baya tsalle-tsalle. Sule Lamido bai taɓa barin jam'iyyarsa ta PDP ba, kullum iya nan a jam'iyyar PDP. Saboda haka muke yaba jagororinmu a nan a Dutse irin su Alhaji Musa mai siminti, waɗanda tun da aka fara gwagwarmaya suna nan har yanzu suna taimakon al'umma, kuma iya nan akan takararsa a cikin Dutse. Kuma Ɗashir Madaki Katika, Dutse da Kyawa tasa ce insha Allahu, ba wanda talakawan Dutse da Kyawa suke so irin Ɗashir Madaki Katika. Kuma Ɗashir Madaki Katika gwanin Allah ne, maganin taron dangi. Duk wani wanda ya fito takarar Dutse da Kyawa, kafin 12 rana mun kai shi ƙasa. Mai girma sanata iyanan shi ma shine zai sake komawa takara a jam'iyyar PDP in Allah ya, domin duk wani masallacin Juma'a da yake Jigawa Santaral ya samar sola na cikin local gamma. Idan ka kalla aikin ruwan Sintilmawa, mai girma gwamna shi ya samo. Yau gwamnatin APC ta ɗan moɗi ta gaza, ta tsaye da aikin. Saboda haka mune wa jam'iyyar PDP albarka a jihar Jigawa. Mu za mu ci zaɓe kowanne iri a jihar Jigawa da Najeriya.
Na Maliya mai nama kenan, tsire na gaban wuta na jam'iyyar PDP. Duk da kan batun nasarar da jam'iyyar PDP ta samu, ita ma ta ADC ta samu a jiya a kotun koli, har ma Nasir Laraba ya leko domin yabawa jagoran jam'iyyar ta ADC a nan jihar Jigawa, tsohon wakilin mutanen masarautar Kazaure, Alhaji Bashir Adamu Jumbo. Nasiru Laraba kenan na jam'iyyar ADC. Wannan da haka za mu koma addu'ar zaman lafiya da kuma ci gaban gwamnatin jihar Jigawa Da mai neman takarar kujerar majalisar jiha na ƙaramar hukumar Birnin Kudu Alhaji Bashir Ibrahim Mango ke ɗauka, inda a yau ma an gudanar da waccar addu'a ta gabatowar zaɓen 2027 domin zaɓar nagartattun mutane. Ga kalaman Aisha Birnin Kudu.
Mai girma gwamna, wannan zaƙaƙurin bawan Allah, wannan wanda ya fito mana neman takara, mai girma gwamna, wannan shine zaɓin mu, shi muke so. Don haka mai girma gwamna, a taimaka a agaza. Gaskiya nan bawan Allah mu muna son shi, mun ji mun gani, muna son shi, domin kuwa Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake ganewa. Don haka muna fatan Ubangiji Allah ya bamu wannan bawan Allah, zaƙaƙurin bawan Allah nan. Domin lokacin da bahi da mukami ma baya neman takara, baya komai, iya taimaka mana iya bakin gwargwado, iya taimaka wa talakawa. Domin kowa nahi ne, shi baya kyankyamin mutum, gurgu, makaho, kuturu, kowaye ma shi masoyinsa ne bawan Allah nan. Don haka muna fatan Ubangiji Allah ka bamu wannan bawan Allah. Domin kuwa alkhairi ne a gare mu fa. Adalin gwamna, malamin gwamna, to mai girma gwamna, dan Allah dan anda mai girma gwamna, ga bawanka ya fito neman takara. Mai girma gwamna, a taimaka a sa mana hannu wannan bawan Allah, wannan abu kar ya wuce mu. Dan mu talakawa muna son zaɓin mu ne wannan bawan Allah. To domin kuwa shi mai jin kan mutane ne.
Bayan kammala addu'ar tata, shi ma Alhaji Bashir Ibrahim Mango ya gabatar da tasa.
Muke addu'a ga ƙasa, ga jiha, ga ƙananan hukumominmu, ga kuma al'ummar musulmin duniya baki ɗaya akan ɗorewar mutuncin lafiya da zaman lafiya. Allah ka amsa mana.
Amin.
Allah ka taimaki gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi FCE, Allah ka sa masa albarka.
Amin.
Allah ka bashi ikon sauke nauyin al'umma masu mutunci da kima 'yan Jigawa da suke kansa.
Amin.
Ga zaɓuka nan sun taho, za a fitar da 'yan takarkari wadda za jagoranci al'ummar jihar Jigawa. Mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi, kamar yadda ka sahale ka tura kowanne kwamiti ya tafi karamar hukuma ya zaɓo mutanen kirki na arziki domin tantance 'yan takara. Wa'yanda aka ba alhakin wannan abu, Allah ya ba su ikon yin adalci.
Amin.
Ubangiji Allah kar ka ba su da san ransu.
Amin.
'Yan kwamiti su ku duba ku lura, ba dan muna cikin wannan abun ba, ku duba girman Allah, dan soyayyar manzan Allah, dan mutuncin manzan Allah. Wannan abu nauyi aka dora mu, kar ku yi san rai. Kada kiki juna da hassada da bakin ciki da kyashi ya shiga, ai abu na Allah da ma'aiki, a ji tsoron Allah. A zaɓa wa mutane abin da ya dace da al'umma. Allah shine masanin komai. Domin Allah shine mai komai. Allah fa ba zai bar mutum da abin da yake so ba, Allah shine mai yi. Idan aka zaɓo wa mutane abin da ba sa so, an ci mutuncin mai girma gwamnan jihar Jigawa, an ci mutuncin al'ummar jihar Jigawa, kuma wallahi in aka biya san rai ba zai haifi ɗa mai ido ba.
Alhaji Bashir Ibrahim Mango kenan. Wannan da haka shirin Baki Kan Yanka Wuya yake sanya aya. A madadin dukkanin abokan aiki, Aminu Umar Shuwaja, Nura Garba, Basiru Ibrahim Garu ke addu'ar Allah ya ci gaba da shiga lamuranmu a dukkan al'amuranmu na yau da kullum.